Ofa, babbar magana. Mai sauraro, a yanzu haka dai jarumi Adam A. Zango ya fito fa ya tona asiri sanadiyar kaisa gidan gyaran hali da aka yi, ma'ana dai gidan yari, inda a yanzu haka ya tona asirin wanda ya yi sanadiyar kaisa wannan gidan yari. Wanda yanzu haka tabbas mai sauraro za ku sha mamaki yadda jarumi Adam A. Zango ya ba da ainihin labarin maƙarƙashiyar da aka yi mai a kai shi gidan yari shekarun baya, wanda akalla sai da ya kwana kusan 70 zuwa 50 a cikin gidan yarin nan, sannan kuma Allah ya taimaka aka fito da shi. Inda mai sauraro, a yanzu haka tabbas sanin kanku ne cewa takaddamar Adam A. Zango da Dauda Kahutu Rarara tun a baya ta kasance ne inda Adam A. Zango ya bayyana wa duniya cewa ba zai taɓa yafe wa Dauda Kahutu Rarara ba irin zaluncin da ya masa, inda ana ma tunanin cewa da sa hannun Dauda Kahutu Rarara ɗin aka kai Adam A. Zangon gidan yari. Amma yanzu aka gyara zama domin sa maka cikakken bidiyon ku saurara daga bakin Adam A. Zango ɗin. Amma kafin nan za mu so idan har wannan shine farkon fara zuwan ku wannan tasha mai albarka, ku dangwala mana alamar subscribing sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyoyin mu waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe. Ga cikakken bidiyon nan ku saurara.
Yari. Ba 2007 ne? Wani irin darasi ka koya na lokacin, kamar ka fitar da wani album ne na Bahaushiya da wayan mu dai lokacin 2007 a mun daɗe, mun daɗe.
Lokacin na zama star.
Ka zama star. So wani darasi ne kai ne a wannan lokacin da kai gidan yari?
Eh, gaskiya akwai wani darasi da na yi na gidan yari, saboda lokacin da na je damuwa ta cika mu zuciya. Saboda abin da na yi aka kai ni gidan yari bai kai ya kawo.
Me kai ba wani kai ka kashe ba, ba sata shi
Shi da ya kai ni din ya tauna
Aya, tsakuwa dai dan aya ta ji tsoro.
Ana magana ba a iya taɓa stars, ba a iya kaza da kaza, sai aka yi ni gwaji a kai.
Rabo ne.
Ba ne. Ai ba su saba ba wanda ya saba a kama. Sai da aka fara kama, da sani ko bayana ne aka kama iyan tama da Ibro.
Mai daga bayan ka.
Yau.
Kai ne na farko da Setting example.
na farko yau. Eh, example aka yi. So a cikin prison din sai na aikin mu sai muka haɗu da wani malami, amma kuma malamin irin kamar ɗan hanya, ɗan yahoo.
Yahoo ne.
Amma dai yana da ilimi, dan shi yake jan limancin masallaci a cikin prison. So abubuwan da yake faɗa lokacin sun ƙara min aiki cewa shi gidan yari a magana ce ta kunci, kuma duk inda ka shiga kunci, sakamakon ka wurin Ubangiji yana da kauri. Ba sai lallai
Yana ta encouraging.
Ko a ina ne ka shiga kunci, bayan ka fita sai Allah ya baka nasara.
Yana dai nuna ma dai kamar ya ce wannan me ake cewa ne, ake kiran abu lesson ne, Allah ne kadara za ka kuma in ka fita akwai nasara a
Daga nan ne na gane duk inda Allah ya tura ka, dora ka yake. So da ya yake ta wannan abubuwan na yi ilimi gaskiya na ƙara, saboda ya cire min wannan kawai sai na sa a raina cewa wannan abun zuwan gidan nan da aka kawo ni, in na fita, to in na fita zan iya samun wani ɗaukaka da musamman. Abin mamaki ma kama kafin in fita ma. Dan album ɗin da aka kama Sai da yi kasuwa na masifar da ban taɓa tsammani.
Bahaushiya ne. Kana prison ana kama ɗinka. Wai me aka yi a Bahaushiya ne sai aka kama ka?
Ɗinki aka yi na mata. Idan suna rawa
Yana ɗan ɗagawa.
Ɗagawa.
Eh, suna da Eh, na gani.
Ba wai a dake Suka rawa ne Ɗan ɗaga haka sai a ɗan ga cibiyan su.
Sai ɗaga.
Shine laifin. So na samu wannan experience ɗin da abubuwa na rayuwa. Amma a ɗan wannan gurin mun son yi wani jan hankali ga gwamnati. Saboda gaskiya duk mutumin da ba criminal ba aka ɗauke shi aka kai shi prison,
Prison.
zai iya zama criminal.
Ko irin wannan cases. Ma yanzu yana faruwa.
Zai iya zama criminal.
A haɗa ka da manyan ɓarayi masu kisa ma.
Saboda Mutum ne fa aka kamo shi a robbery, ya kashe mutane a cikin ɗaki, zai ba ku labarin cewa eh, mu ne kai kaza muka kaza muka kaza, amma an kai shi kotu zai ce he's not guilty.
Haka yake.
Amma a ɗaki zai ce mana wallahi da su kuma ba yadda za a yi da su saboda babu hujja, babu.
Kuma sai a samu wani lauya yana kare shi.
Yana kare shi. Kawai daga nan kai maybe ka ɗan satan kaza ne aka kama ka aka kai ka prison, shi kuma wancan
Ya kashe mutane.
Ya kashe mutane kaza, sai ce ai kawai in ka fita ka neme ni a guri kaza, guri kaza, guri kaza.
Ya ma san zai fita.
Eh, in wannan kawai ka zo wannan ai harkar yi ce wani kaza akuya kaza, ka zo mu baka ƙarfi, sai convincing Allah masu ƙananan
Barayi.
Sai su haɗa gang, duk wanda ya fita zai neme su.
A prison ake haɗa gang.
A prison ake haɗa gang mafi yawanci.
Daga prison.
A prison ne nake gane manya-manyan 'yan fashi suna da code ɗin da ko da a ce yanzu ka shiga irin luxury bus za ka tafi Lagos, sai ɗan fashi su tare, kuma kai ɗan fashi ne amma ba kai Lagos za ka suna da code ɗin da Eh.
Eh, ba a cikin aiki kake ba. Sai ka faɗi kamar.
Eh, ba zan iya manta ba, ko wani ana ce mai Kabiru something.
Eh. Dan fashi ne.
Shi ma a lokacin yana case armed robbery. Yake ba mu labari cewa lokacin da suka ɗauki mota za su tafi Lagos, sai 'yan fashi suka tare su. Suna ta fito da mutane, ana fito da mutane. Yana fitowa shi kawai sai ya kalli.